Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rabi'u Rikadawa zai bayyana a cikin wani fim da wata sifa mai ban mamaki. Rabi'u Rikadawa sananne ne a masana'antar Kannywood, ya faro sana'arsa ta fim tun daga wasan kwaikwayo da yake gabatarwa a gidan talabijin na Kaduna, inda ya shahara a matsayin Malam Dila. Shahararren jarumin ya shahara wajen rikidewa da fitowa a siffofi da yanayi kala-kala cikin fina-finan Hausa, wannan yasa ya zama zakaran gwajin dafi cikin sa'anninsa tun daga sanda ya fara kawo yanzu. A kwanakin baya ya fito a cikin wani fim Ƙara'i tare da Magajin Mijin Yawa da Shehu Kano, inda suka fito a masu budurwar zuciya dalilin samun wasu kuɗaɗe suka ce sai sun yi ƙara'in ƙuruciya, inda suka riƙa saka ƙananan kaya da saɓula wando da saka hula hana sallah, suka dinga raye-raye da bin 'yan mata kamar dai wasu 'yan bana bakwai. Wannan fim na Ƙara'i tabbas ya jawo cece-kuce ganin girma da shekaru irin na dattijan da kuma katobar da suka dinga yi a cikin fim ɗin. A baya bayan nan ma jarumin da sauran wasu jarumai sun fito a 'yan Daudu a cikin wani fim a Dangari, inda nan ma suka yi budurin su kai kace 'yan Daudin gaske ne. To a wannan karin jarumin zai bayyana ne ba a ɗan Daudu ba, a'a, a siffar mace sak zai bayyana, ta yadda in ba gabanka ya saka kayan matan ba, ba za ka yadda cewa asali namiji ne ba. Wannan fim mai suna Ƙaramin Sani, wanda a yanzu haka da muke haɗa wannan rahoto ake kan aikin ɗaukarsa, ya samu ba da umarnin darakta Falalu Dorayi, kuma Nasir Ai Sadiq wanda aka fi sani da Nasir Makeup ne ya tsantsara masa kwalliyar. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.